أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama 1447. Hadisin mu na biyu game da falalan azumi, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi mana ruwaya, yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Kullu amal ibn Adam la", dukkan wani aiki da ɗan adam zai yi kan shi yama, "illa siyam", sai dai azumi. "Fa innahu li", Allah ya ce azumi nawa ne, "wa ana ajazi bihi", kuma ni zan yi sakamako a kansa. Wasiyamu junna, azumi garkuwa ne, zai kare ka daga saɓon Allah, zai kare ka daga shiga wuta. Fa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ranan da ɗayan ku yake azumi ta yi, Allah ya ce fala yarfath, fala yarfuth, kada ya dinga maganganu marasa kyau, alkalamul batil ko alkalamul fahish, kai a sami wannan a wajen shi. Wala yashab, kai ya dinga ɗaga sauti, ya dinga hayaniya. Wala yajhal, kada ya dinga wauta. Fa in shatamahu ahadun, da wani zai zage sa, aw qatalahu, ko ya nemi ya faɗa da shi, falyaqul, ya ce da shi: "Inni sa'im", ni mai azumi ne. Marratai ne, faɗa mai haka so biyu. Hadisi ne wanda yake ingantacce, al-Imam Bukhari ya fitar da shi, Imamu Muslim ya fitar da shi, Imamun Nasa'i ya fitar da shi. Hadisin ya kai makura wajen nuna mana falalan azumi, domin Allah kake ma, kuma shine zai maka sakamako a kai. Allahu ta'ala a'lam.